Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kaman da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Yahudawa a karo na 184. A wannan karon za mu tattauna game da gagaruman nasarorin da Falasɗinawa suka samu a cikin wannan yaƙi. Za mu ji inda cikin kwanaki, wato awanni 24 kaɗai, daga jiya 28 ga wata zuwa yau 29 ga wannan watan da muke ciki, wato watan Jun shekara ta 2024, za mu ji yadda sojojin Falasɗinawa suka kai farmaki akan dakarun Isra'ila ɗai-ɗai har hare-hare guda 30, ko ya zama 30 da ɗoriya ko ya taƙaita akan guda 30. Abin da sa na raba abin gida biyu shi bataliya guda ɗaya kaɗai, wato bataliya da suke mata laƙabi da Shuhada wal Aqsa, an sanar da cewa cikin awanni 24 sun kai farmaki ɗaiɗai har guda 10 akan tankoki da sojoji na yaƙin Isra'ila. Kaga kuwa adadin yana iya zama taƙaituwa kan 30, yana iya ɗoruwa daidai da yadda za mu yi lissafi a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A kowane yini da rana take fitowa a cikinsa, yaƙin Gaza yana zuwa da sababbin bidiyoyi da hotuna da rahotanni masu zafi waɗanda suke nuni da irin mummunar asarar da Isra'ila ta tafka a cikin wannan yaƙi. Duk da yake a wani lokacin yaƙi yakan yi halinsa ya juya ga wajen wato Isra'ila, ya zamana ita ta yi nasara a wasu wuraren. Kamar da a cikin wani shiri Abu Ubaida ya tsokaci, mun riga mun yi muku shirin a baya, ya tsokaci game da wato wata galaba da sojojin Isra'ila suka samu na kuɓutar da wato wasu daga cikin fursunonin yaƙi gami da haddasa wato kashe-kashe a cikin sansani na 'yan gudun hijira da ke Rafah, wanda hakan ya bayu ga ƙona wato wasu mutane da ransu. Mun bayyana muku abin da mun gabatar muku da maganar Abu Ubaida, inda ya ce wato dama ba kullum ake kwana a gado ba, suna godewa Allah subhanahu wa ta'ala, tun da aka fara wannan yaƙi ba su taɓa cin nasarar kuɓutarwa ba, sai a wannan lokacin suka iya kuɓutar da adadi ɗan kaɗan tare da adadi mafi yawa yana hannunsu. A taƙaice, a cikin kaso 100 abin da suka kuɓutar bai fi kaso 1 ba. Wannan shi ne abin da Abu Ubaida yake nufi, tare da wato ishara da irin nasarorin da suka samu a wannan yaƙi. To yau ma muna tafe da wata gagarumar nasara, ko mu ce wasu daga cikin gagaruman nasarori wanda da dakaru na Falasɗinawa suka samu a cikin awanni 24, daga jiya 28 zuwa yau 29, inda za mu ji hare-hare kusan kimanin guda 30 waɗanda suka yi. Duk da yake hare-hare 10 an faɗe su ne a dunƙule waɗanda Shuhada'ul Aqsa suka sanar sun faɗi. Ta iya yiwuwa a cikin 30 da muka ambata akwai waɗanda Shuhada'ul Aqsa suka ambaci bayanin su a filla-filla. Bisa haka idan muka ɗauke ɗaiɗaikun hare-haren da suka sanar daga ciki wanda ya shiga cikin dunƙulen da muka faɗa guda 10 da aka faɗi, to zai adadin hare-haren yana iya kaiwa 20 da wani abu, ya doshi 30 ɗin dai. A hari na farko shine wani mummunan farmaki da Shuhada'ul Aqsa suka kai a jiya akan wata motar sojoji, inda suka harbi motar da bindigu na RPG. Wannan ya faru a unguwar yankin Shuja'iyya. Tun a nan zan so in mana shimfiɗa. Unguwar yankin Shuja'iyya a yanzu nan ne gurin da aka fi yin gumurzu, wacce unguwa ce da take gabashi na zirin Gaza. Yankin Shuja'iyya yana fuskantar wato mamayar sojojin Isra'ila bayan mamayar su ga birnin Rafah, sun sake komawa ga yankin Shuja'iyya. Duk da yake Isra'ila sun shiga da ƙarfin gwiwa, suna ganin cewa gurin Sahalul Manal ne, waje ne da yake da abin da ake cewa da Hausa karkatacciyar kuka, sai dai kuma hakan ya zama kamar wani sanadi mai, ko mu ce wajen ya zama maƙabarta ta da yawa daga cikin sojojin. Da yawa sun shiga amma ba su ci nasarar fitowa ba. An shiga da tankokin yaƙi da motocin yaƙi manya-manya wannan yanki, amma ko ba a fito da su ba. To a nan gurin Shuhada'ul Aqsa suna ba mu labari cewa sun kai farmaki akan wannan motar soji a wannan unguwa, kuma sun yi nasarar halaka sojojin da ke cikinta. Haka zalika dakarun Alƙasam, wannan shine hari na biyu. Alƙasam sun sanar da cewa sun kai farmaki akan wata motar sojoji samfurin Namer ta hanyar harbin wannan mota da makamin linzami na Yasin mai lamba 105. Wanda take a nan suka ce motar ta ƙone ƙurmus, dukkan mutanen da ke cikin wannan mota na sojoji babu wanda ya sha, ko mutum ɗaya ba a samu ba yana motsi a cikin motar. Gaba ɗaya sun halaka sakamakon bayan harbinta da Alƙasam suka yi, motar ta kama da wuta ne a gabansu tana ci, sai da ta ƙone ƙurmus. Hari na uku, Alƙasam ɗin dai kuma sun sanar da kai mummunan farmaki akan wani rukunin soji, inda sojojin Isra'ila suka taru a wajen, wanda sun yi amfani da bindigar RPG, wanda Ya bayi ga mutuwar wasu tare da raunata wasu. Wannan ya faru a yankin Tal Hawa. Hari na biyar, dakarun Al-Qassam sun sanar da cin nasarar tarwatsa tankar Merkava 4. Merkava 4 sun ci nasarar tarwatsa ta ta hanyar harbinta da makami mai linzami na Yasin. Shi ma wannan ya faru a yankin unguwar Shuja'iyya. Hari na shida, sun sanar da kai mummunan farmaki, wato Shuhada Al-Aqsa, wanda wannan shine hari na biyu daga cikin hare-hare shida da muka ambata yanzu wanda Shuhada Al-Aqsa suka kai. An ambace su karo na biyu kenan. Wanda idan muka ɗauke biyu ne daga cikin goman can, in yana ciki to sun dawo guda takwas kenan. Ala ayyi halin, Shuhada Al-Aqsa sun sanar da nasarar da suka samu ta hanyar yin wato ruwan rokoki akan wasu cibiyoyi na sojojin mamaya da tankokin yaƙin su. Shi ma na yankin Shuja'iyya ne. Sun kai farmaki akan sojoji da tankoki. Hari na bakwai shine harin da dakarun Al-Qassam suka kai a kan wasu sojojin Isra'ila waɗanda suka yi sansani a yankin Netzarim ta hanyar harbin su da makamai masu linzami na Rajum, sun kashe sun kuma raunata. Hari na takwas, Saraya al-Quds sun sanar da kai mummunan farmaki akan wata motar sojoji ta hanyar harbin ta da bindigar tandem, wanda hakan ya bayu ga kashewa tare da raunatawa. Wannan ya faru a yankin masallacin Alhuda da ke unguwar Shuja'iyya. Kun ji dai ana ta ambaton Shuja'iyya, Shuja'iyya. Ba shakka yankin yana fuskantar wato fafatawa mai ƙarfin gaske. Hari na takwas kuma dai dakarun Al-Qassam sun sanar da kai mummunan farmaki akan wata motar sojoji ta hanyar harba mata makami mai linzami na Yasin mai lamba 105 a unguwar Brazil da ke birnin Rafah da ke kudancin zirin Gaza. Hari na tara koma dai dakarun Al-Qassam sun sanar da kai farmaki akan wani taron sojoji masu yawa tare da tankokin yaƙin su waɗanda suka yi cincirindo suna kutsawa akan titin Bagdada a unguwar Shuja'iyya, sun musu ruwan rokoki ta hanyar harba musu mortar shells, wanda hakan ya bai ga kashe adadi mai yawa tare da raunata wasu. Baya ga haka, sun saki wasu bidiyoyi. Na ɗaya, sun saki bidiyon, wannan shine hari na 10, sun saki bidiyon kashe wani sojin Isra'ila mai suna Sergeant Eyal Shines. Sergeant Eyal Shines. Wannan soja sun kashe shi ne a yankin masallacin wato Shubaili da ke gabashin Rafa. Bari mu saka muku bidiyon yadda suka harbe wannan soja a daidai lokacin da suke gabatar da aikin soji, ina nufin su sojojin suna kai komo a wani sansani na soji. To 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, ku duba yadda suke ɗauke ɗauke ga sojojin Isra'ila. Kamar da na sha gaya muku, a wani lokacin suna zaɓo muhimmansu ne su kashe. Wani lokacin za ka ga sun harba mutum ɗaya tare da mutane da yawa ne a wurin. Wani lokacin su harba mutum biyu, wani lokacin su harba mutum uku. Abin da yake tabbatar da cewa hare-hare ne masu manufa, za ka ji sun faɗi sunan wanda suka kashe tare da cewa daga nesa suka auna shi suka harbe shi. Wannan ya tabbatar da cewa yaƙin da Falasɗinawa suke a Gaza yaƙi ne da suke bisa doro na ilimi, suna kuma yin amfani da tattara dukkan bayanai na sirri ta hanyar amfani da jami'ai na leƙen asiri. Shi yasa duk bidiyon da suka saki, wani lokacin za ga sun fara auna sojojin, sun fara lissafe kai komansu tun kafin ma su zo gurin, sun san za su zo, suna da bayanai da yawa a kansu. Wannan ba yana nufin suna samun bayanai daga wasu da ke cin amanar sojojin Isra'ila, a'a, suna bibiyar su ne, suna satar bayanan sirri na su sojojin Isra'ila ta hanyar kimiyya da fasaha wajen sanin tsare-tsarensu na yaƙi da yadda suke, yankin da za su kutsa da lokacin da za su shiga su fita, in sun gama nan ga inda za su iya tafiya, suna iya samun bayanai ta wannan hanya ɗin. Wannan ya ba su nasara wajen cin nasarar kai musu hare-hare da suke kai musu da shirya musu kwanton ɓauna yanda suke so. Bari mu tafi kan hari na 11. Hari na 11 wani bidiyo ne da Saraya al-Quds suka saki, wanda a cikin bidiyon suka nuna yadda suka kashe sojoji ta hanyar harba musu mortar shells a yankin Abu Oreban da ke wato a Netzarim. A cikin wannan bidiyo za mu ga yadda suka nuna wasu sojoji ɗaya bayan ɗaya, ina zato tankoki guda huɗu a lokaci guda, tare da wasu sojoji da suke tsaye a wasu matsugunai na sojoji, inda suka auna su gaba ɗaya a lokaci guda suka halaka su, gami da wasu sassa kuma ma dai da suka kai farmaki a cikin bidiyon.
كما تشاهدون الآن تقوم سرايا القدس الوحدة المساوية لواء غزة باستهداف مقر القيادة والسيطرة.
المستحدث داخل الأرض ب40.
والله لن نكل ولن نمل ولن نحيد عن مقارعة أعداء الله حتى نقتل في سبيل الله.
Hari na 12, dakarun Alƙasam sun kai farmaki akan wata tankar Merkava ta hanyar harba mata makami mai linzami na Yasin mai lamba 105. Wanda ya faru a yankin mararrabar lambun Japan da ke Tal Sultan a yammacin Rafah. Hari na 13, Saraya al-Quds dai sun kai farmaki a wannan karan. Saraya al-Quds da su Shuhada al-Aqsa sun taka rawar gani. Saraya al-Quds sun kai mummunan farmaki akan wani taro na sojoji da tankokin yaƙi a yankin unguwar Shuja'iyya, wanda hakan ya ba su nasarar halakawa tare da raunata sojoji. Bataliyar Shuhada al-Aqsa tare da haɗin gwiwar bataliyar Shahidi Umar Qasim sun kai farmaki akan wani sansani na sojojin Isra'ila a yankin Zikim. Mun ambaci Shuhada al-Aqsa kenan sau uku. Wannan shine hari na uku da muka ambata da suka kai, wanda in an cire uku daga cikin hare-hare 10 da suka ambata, to kenan in har baya cikin 10, to kenan ya zamanto hari bakwai. Muna jiran hare-hare guda bakwai kenan daga cikin hare-hare 10 da suka ambata. A taƙaice dai wannan shine hari na 14 a cikin jerin lissafin da muke yi. Da haka bataliyar Shuhada al-Aqsa da haɗin gwiwar shahidan Umar Qasim sun kai farmaki akan sojojin Isra'ila. Bari mu nuna muku bidiyon.
الآن تقوم كتائب شهداء الأقصى بالاشتراك مع قوات الشهيد عمر القاسم بقصف قاعدة زكيم العسكرية برشقة صاروخية بإذن الله.
Hari na 15, a bataliyar Alƙassam sun kai farmaki akan wato sojojin Isra'ila waɗanda suka ɓuya a cikin wani gida wanda suka harba musu TBG. Wanda ya faru a yankin Talil Hawa, sun kashe sojoji tare da raunata wani adadi mai yawa. Hari na 16, Saraya al-Quds sun sanar da cewa sun kai farmaki a kamar haka, suke cewa: mun kashe sojojin Siyoniya, mun yi musu shigo-shigo ba zurfi a cikin wani gini, wanda a cikin ginin a cikinsa akwai ramin gidan ƙasa wanda aka shirya wa kwanton ɓauna tun a baya ta hanyar binne bama-bamai masu yawan gaske masu tsananin fashewa, gami da tarwatsa gidan, wanda wannan gida sun tarwatsa shi ne da wata roka wacce sojojin Isra'ila suka jefa kan fararen hula amma ba ta fashe ba. Hakan ce ta sa Saraya al-Quds suka ɗauke wannan roka, suka sarrafa ta, suka yi amfani da ita a wannan lokacin suka yi harin ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Bayan kai farmaki akan waɗannan sojoji da ke cikin wannan gida, suka tarwatsa wannan gida tare da waɗannan sojoji da ke ciki gaba ɗaya ta hanyar amfani da wannan roka. Wannan hari ya faru a yankin Shuja'iyya. A taƙaice dai Saraya al-Quds sun ƙone waɗannan sojojin bayan sun kashe na kashewa, waɗanda aka raunata ma ba za su bari a ɗauki gawarsu ba, suka jefa musu wannan roka sai da wannan gida ya tarwatse. Haka Saraya al-Quds suka sanar da wannan farmaki. Wannan shine hari na 16. Hari na 17, bataliyar ƙasar sun sanar da cewa sun harbo jirage guda biyu marasa matuƙa. Waɗannan jirage guda biyu marasa matuƙa suka ce an shirya musu guzurin bama-bamai da za su riƙa jefawa a duk inda suka je. Sun ci nasarar harbo waɗannan jirage marasa matuƙa. Wani abin mamaki game da dakarun Hamas, duk lokacin da suka harbo wani jirgi marasa matuƙi, suka sanar da harbo shi, a wasu lokutan, ko in ce mafi yawan lokuta, suka nuna waɗannan jirage tare da yadda suke gyara su. In suka harbo, za su yi ƙoƙari su gyara wannan jirgi, suna da ƙwararrun injiniyoyi, za su juya wannan jirgi Su yaƙi sojojin Isra'ila da shi. Da haka waɗannan jirage su ma ba mamaki kaga sun saki bidiyoyin yadda suke sake haɗa waɗannan jirage sun ƙwace iko da su. Wata rana za su ƙare wato akan waɗanda suka ƙera su, wato za su yi musu hari na ƙaiƙayi ko ma kan masheƙiya. Hari na 19, bataliyar Qassam sun sanar da cewa sun kai mummunan farmaki akan wani matsugunin soji wanda yake ƙunshe da sojoji tare da tankoki, kuma sun ci nasarar wato halaka sojoji tare da tarwatsa tankoki. Wannan shi ma ya faru ne a yankin Shuja'iyya. Sun ci wannan nasara ne ta hanyar harba musu mortar shells kamar da suka ambata. Hari na 20, bataliyar Mujahidai. Wannan wata bataliya ce mai suna Kata'ibul Mujahideen, wato bataliyar Mujahidai. Wannan bataliya ta sanar da nasarar da ta samu na kai farmaki akan sojojin Isra'ila ta hanyar yin ruwan rokoki. Wannan ya faru ne a cibiyar soji da ke Riyam da ke zirin Gaza. Ma'ana bataliyar Mujahidun sun yi ruwan rokoki akan cibiyar sojojin Isra'ila da ke Riyam da ke zirin Gaza, kuma sun ci nasarar kashe sojoji tare da tarwatsa tankoki. Sai hari na 21, bidiyo ne suka saki wanda yake nuni da yadda suka wato kai farmaki akan wasu sojojin ƙasa a yankin masallacin Aisha da ke gabashin Rafa ta hanyar harba musu mortar shells mai lamba 107. To 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan hare-hare mabambanta kenan masu hatsarin gaske waɗanda bataliyoyi na Hamas suka kai akan sojojin Isra'ila, hare-hare har guda 21. Banda wannan kuma sai hare-hare 10 wanda Shuhada Al-Aqsa suka ce sun kai akan sojojin Isra'ila cikin awanni 24. Kamar da kafafen yaɗa labaran Hamas suka shelanta hakan, suka sanar da cewa bataliyar Shuhada Al-Aqsa a cikin ƙanƙanin lokaci, wato a cikin duka awanni 24, sun kai hare-hare ɗaiɗai har guda 10 akan sojojin Isra'ila a gurare mabambanta. Sun ainihin harba mortar shells a kan tankoki da sojojin Isra'ila a zirin Gaza. To idan muka haɗa 21 nan da guda 10 can zai ba mu 31. A cikin wannan rahoton mun ambaci hare-hare guda uku wanda bataliyar su shahidan Aqsa suka kai. In muka cire uku zai koma hari ɗaiɗai har guda 28 kenan, hare-hare guda 28. To aƙalla hare-haren da suka yi wa Falasɗinawa a cikin ƙanƙanin lokaci da muka ambata, cikin wato ko awanni 24, ko mu ce daga jiya 28 zuwa yau 29 ga wannan watan da muke ciki, sun kai hare-hare guda 29 akan sojojin Isra'ila. Banda wannan, akwai wani rahoto da na gani sun kai farmaki akan wata motar yaƙi ta sojojin Isra'ila wanda ban ambace shi ba, wanda zai iya zama shine na 30 kenan daga cikin hare-haren da aka kai, sai dai ban saka shi a ciki ba saboda ina ganin kamar wahami ne aka samu wajen maimaita rahoto ɗaya, sakamakon na ga bai bambanta da ɗayan rahoton da ya gabata ba. Kasancewa wani lokacin akan samu kuskuren yaɗa rahoto, a yi sake da rahoto kuma a maimaita shi, wato a yi duplicate posting ba tare da an san cewa kuskure ba ne. Wani lokacin za a iya goge ɗayan, wani lokacin kuma ana iya bari saboda yanayi na sauri ba ma an ankara cewa wannan kuskure ya shigo ba. Zaton haka ne yasa ban ɗauke shi a matsayin hari na musamman ba, kasancewar ba shi da bambanci kwata-kwata da wanda suka ambata a baya. Wallahu ta'ala a'lam. To fa 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan miyagun hare-hare da bataliyoyi suka saki, wanda ɗazu a group mun saka muku wani bidiyo da suka sa masa take wato kwanton ɓaunar mutuwa. Sun ciro taken ne daga wata magana ta Abu Ubaida wanda ya ce sojojin Isra'ila ba za su girbi komai a Gaza ba sai kwanton ɓaunar mutuwa. Wannan shine abin da za su girba, ma'ana ribar da za su iya samu a cikin Gaza, ma'ana za su shiga da rai a fito da gawawwakinsu a cikin akwatin gawa, kamar da ya faɗi a wata ibarar ta daban. Ala halin, a cikin bidiyon can da suka wa take da kwanton ɓaunar mutuwa wanda mun riga mun saka muku shi, kun gan shi. Wasu daga cikin bidiyon mun sa muku irin su a baya, sun ɗan yayyanko su sun haɗa, wasu kuma sababbi ne, yadda suka halaka sojoji tare da tarwatsa tankoki da yadda suke kallon su ta ko'ina yayin da suke kai komo a cikin Gaza.
Duk saƙo ne suke ba wa sojojin Isra'ila cewa duk sojojin da za ku tura, duk kai koman da suke muna kallon su, kuma muna ci gaba da kai musu farmaki ta inda ba kwa. To fa 'yan uwa masu kallo, duka wannan mu sani cewa yana faruwa ne a daidai lokacin da Isra'ila ke ci gaba da kai miyagun hare-hare akan wasu sansanoni da fararen hula ke fake, ko dai guraren gudun hijira, ko wasu gidaje na wasu iyalai waɗanda suke cikin muhallansu. Suna ci gaba da kashe mata da yara zuwa yanzu. Mafi girman hanyar da suka ɗauka a yanzu shine amfani da matsin lamba ga su Falasɗinawa ta hanyar karanta musu samun ruwan sha. Hakika Falasɗinawa suna cikin matsalar ruwan sha. Wannan shi ma wani salon yaƙi ne wanda Isra'ila ta ɗauko. Har yanzu wannan yaƙi bai gushe ba, kowane ɓangare yana samun irin matsalolin da yake samu. A daidai lokacin da su Falasɗinawa suke fuskantar wannan ƙalubale na kashe fararen hula tare da matsin lamba game da matsa musu wajen taƙaice musu cin gajiyar kayayyakin more rayuwa. Daga cikin ma abin da aka iya ba su tallafi da ɗan abin da ya rage musu tare da lalata mafi yawa daga cikin kayayyakin more rayuwarsu. To a gefe ɗaya kuma su ma fa Isra'ila ga irin ibtila'in da suke gani na rasa sojoji da kayan yaƙi tare da zubewar mutunci a idon duniya, cewa sun shiga da ƙarfi suna faɗuwa, suna fitowa a gawawwaki, wasu suna fitowa a raunatattu, a taƙaice dai suna ta faɗuwa ba girma. Abin tambaya a nan shine, yaushe ne za a dakatar da wannan yaƙi? Yaushe ne za a yi musayar fursunoni? Domin kuwa na yi wannan tambayar ne saboda za mu gabatar muku da shiri na biyu, shine muhawarar Biden da Trump. Duka 'yan takara ne na ƙasar Amurka. Shi wannan shugaba mai ci wanda 'yan watanni suka rage shekara mai fuskantowa zai fuskanci zaɓe, yana kan wato kamar wa'adinsa na ƙarshe, za a yi zaɓe a cikin ƙasar Amurka. Shi kuma wancan tsohon shugaban ƙasa, ina nufin Biden wannan mai ci a yanzu, shine shugaban ƙasa, sai kuma Donald Trump wanda suke karawa a yanzu, wanda tsohon shugaban ƙasar Amurka ne, sun yi muhawara. Daga cikin muhawarar da suka tattauna, sun tattauna akan Gaza. Wani abin mamaki, gaba ɗayansu ba wanda yake magana 'yancin Falasɗinawa, ba mai cewa an yi kisan ƙare dangi, kowanne magana yake akan taimakon Isra'ila, taimakon Isra'ila. Za mu yi shiri na musamman akai a gaba. To idan haka ne, yaushe ne za a tsagaita wuta?